Yau gashi kin riski kanki a matsayin gwarzuwa ta musabakar bana karo na 36 wacce ta gudana a nan jihar Bauchi. So yanzu ke a karan kanki ta gwarzuwa, ba ta haula ba, ta gwarzuwar shekara ta musabakar ƙasa, wani irin farin ciki kike ji wanda za ki iya nuna ma mutane na gida da na nan gaba ɗaya?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya ina cikin farin ciki sosai. Kowa ma ya gani ya san ina cikin farin ciki saboda Alƙur'ani ya mini gata a rayuwar duniya. Ba zan taɓa manta da irin wannan ranar ba. Ina cikin farin ciki sosai da Allah ya sa ni ce na kasance a gwarzo shekara da wannan musabakar ta gabata da ta gudana a jihar Bauchi. Na gode ma Allah sosai, ina cikin farin ciki.
Masha Allah. To yanzu bayan wannan, wani fata zaki ma na gida, 'yan uwa da abokan arziki da malamai, da irin addu'o'i da suka miki, wani irin nuna godiya zaki gare su?
Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka ma kowa, duk wanda ya bani wata gudunmuwa ta addu'a ce ko ma menene, ina roƙon Allah ya saka mashi da mafificin alkhairi, ya saka mishi da gidan aljanna. Gaskiya ina yi farin ciki sosai, mutane sun yi addu'o'i kuma Allah ya karɓa. Na gode sosai, na gode.
Masha Allah. To yanzu gashi ana fuskantar musabaka wadda za a gabatar ta duniya, wadda ke ce wakiliyar Najeriya. To a ƙarƙashin wannan, ke wani fata zaki ma kanki da kuma Najeriya gaba ɗaya?
Ina fatan Allah zai min jagora kuma Allah zai taimake ni. Insha Allahu zan yi shiri da ko a can idan aka je jihata za ta yi alfahari da niyya insha Allah. Ina fatan Allah ya min jagora kuma ya taimake ni.
Masha Allah, to mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah kuma ya bamu nasara a na duniyar gaba ɗaya.
Amin ya Allah.
Muna miki fatan alkhairi.
Na gode sosai. Na gode.